Turƙa shi, ashe dai tsugun bata ƙare ba, domin kuwa mawaƙi Ibrahim Diesel ya ce zai maka jaruma Maryam Booth a kotu. Mawaƙin hip hop Ibrahim Rufa'i Balarabe, wanda aka fi sani da Diesel, ya yi barazanar cewa zai ƙara Maryam Booth akan zarginsa da ta yi na sakin bidiyon ta na tsiraici, yana faɗin ƙarya kawai ta shara. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood da ganin gidan TV namu na AMD TV Hausa. A cikin wata sanarwa da mawaƙi Ibrahim Diesel ya yi iƙirarin cewa zai maka jaruma Maryam Booth a kotu a bisa zargin da take akan shi saki bidiyon ta. A cikin wata sanarwa da ya baya a yau, Diesel ya ce idan har bata janye kalamanta ba kuma ta ba shi haƙuri, to lauyoyinsa za su maka ta a kotu. Idan kun tuna, fitacciyar jarumar ta Kano ta bayyana a cikin wata sanarwa ta bayar jiya cewa Diesel, wanda ta ce tsohon saurayinta ne, shine ɗauki bidiyon ta tsirara a lokacin da take ƙoƙarin sa kaya. To amma sanarwar da ya baya a shafukan sa na social media a yau, matashin mawaƙin ya ce: "A safiyar 9 ga watan 2 2020 na karanta wata sanarwa da Maryam ta wallafa a shafinta na Twitter da sauran kafofin social media a ranar 8 ga watan Fabrairu shekarar 2020 ƙarfe 8:30 na dare. A cikin wata ta yi maganganu ƙarya akan haka. Ina so in tabbatar da jama'a cewa wannan mutum Ibrahim Ahmad Rufa'i ya sha yi mana barazanar cewa zai saki bidiyon idan ban bashi kuɗi ba. Tabbas Ibrahim Ahmad Rufa'i, wato Diesel, saurayi na ne wanda ya ɗauke lokacin da nake canza kaya. Amma Diesel ya ce shi bai lamunci wannan magana da aka rubuta ba, domin kuwa magana ce wadda babu gaskiya a cikin ta, ƙarya ne kawai da kuma ƙazafi da kuma sharri ake mishi. Ba shakka gaba ɗaya magana ta wani babban yunkuri ne da aka yi saboda kishi don a ɓata mana suna, a tsinka na idan iyalina." Mawaƙin ya ci gaba da cewa: "Ina son ƙara cewa ban taɓa yi wa Maryam Booth ko wani mutum barazana ba don a saki wani bidiyo idan ba a bani kuɗi ba. Ban taɓa tambaye ita ko wani ya bani kuɗi ba. Na yadda na taɓa soyayya da ita, to amma ban taɓa ɗaukar ta da kyamara a ɓoye ba lokacin take saka kaya. Ita kaɗai ta sani, kuma ya rage mata ta kawo shaida. Ina nan akan bakana a maganganun da na fitar a hanyar shafuka na social media jira ranar 8 ga watan 2 shekarar 2020." Ya kuma ƙara da cewa: "A tuna a 'yan watannin kaɗan da suka gabata na sha zagi da ɓatanci da kyara a intanet, wanda su waɗanda suka aikata hakan a kaina ne kaɗai suka san dalilin su na yin wannan abu, domin su ga cewa sun karya na dawo daidai da su kamar abin tausayi. Ban taɓa kula kowa ba hakan, kawai na ci gaba tafiyar da rayuwata ne cikin jin daɗi kamar yadda na saba. To amma ni yanzu, a dalilin abin da yake faruwa 'yan awoyin nan ko kuma kwana ɗaya, na shiga cikin babban yanayin kunci na ɓatanci da cin naman da ake bani ta hanyar nuna mani ƙiyayya da kyara da kyamata. Tun daga lokacin da aka wallafa magana a social media, na sha samun kiran waya da saƙonni daga iyalina da abokaina da abokan hulɗata, duk suna bayyana mani mamaki da kuma jin kunyata a sakamakon kai ƙaryar da aka yi mani. Duk da yake da farko na tausaya mata akan fitar bidiyon, ba zan bari ita ko wani mutum ya yi amfani da ni don cimma wani buri na kashin kansa ba, ya lalata mana sunan da na yi kuma ya kuntata man tare da iyalina ba. Saboda haka ina kira ga Maryam da ta cire ɓatanci da ta yi mani daga dukkan shafukan social media ba tare da ɓata lokaci ba, sannan kuma ta bani haƙuri ta hanyar dukkan shafukan. A ƙarshe har ma na riga na umarci lauyina da su nazarin sanarwar ɓatancin da aka yi a kaina don su ba da shawara kan matakan shari'a da ya dace mu ɗauka akan wani al'amari. Na gode." Domin kasancewa da shirin a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta kuci.